Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ciya tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdo. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wane Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. A inda shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Suhaila take ban kwana da su Hajiya har take cewa, "To Hajiya, Allah kai ku gida lafiya, a gaida kowa da kowa har da baba mai gadi." Hajiya ta ce, "To, in Allah ya yarda duk za su je." To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Nasaibar take a wani ɗarɗar tamkar mara gaskiya ta yi zurf ta ce, "Baki ce a gaida miki abokiyar rigima ba." Na cewa kike nufi kenan? Ta yi dariyar ƙarfin hali ta ce, "Anti Salima mana." Na yi dariya na ce, "Kin ganki ko? To ni dai babu ruwana. Kin san dai mangaranta ya fi na sadaukin barde." Hajiya ta hau dariya tana cewa, ta koji shi ba so ɗaya ba Suhaila, gwanda dai ki gaya mata. Nasaiba ta ce, "Aha ba, ai kura ma ta san gidan mai babbar sanda. Muna isa saƙonki zan fara isarwa Nusaiba." A haka muka dinga raha har aka fara kiran sunan masu tafiya. Hajiya da Alhaji har da Anti Yusra sun shiga jirgi, aka kira sunan Ankul bai tafi ba, har sai da ya iso inda muke ya duban yana mai cewa, "Tawan, zan tafi, ina kuma buƙatar addu'a ki." Na yi murmushi na ce, "To Allah ya sauke ku lafiya. Bayan kun isa, zan neme ka a waya, Allah ya tsare min kai." Amin. Na ji an amsa daga bayanmu. Na ɗan juyo kaɗan a firgice na ga AMD ne a tsaye ya ɗaura hannaye a ƙirjinsa, shi ko an tuni ya kai ga haiwa cikin jirgi. "Yarinya mai kyau, ni ma zan wuce, ina son ki min addu'a." Ne murmushi na ce, "Allah ya sauke ka lafiya kai ma, kuma Allah ya tsare ka daga dukkan sharri." Ya ce, "Amin ƙanwar yaya Abdallah." Ya sallamar kenan, shi ma ya juya ya hau jirgi, har sai da jirginsa ya tashi ya bar filin jirgin saman ya luluƙa sama. Sannan muka tarkato namu ya namu muka yo gida. Tsawon kwana 2 mai martaba yana karɓar taimako daga hannun likitoci har suka samu damar ciwo kan matsalarsa. Alhamdulillah, yanzu ya dawo cikin hayyacinsa don har yakan gane jama'ar da ke kan shi. Sai dai likitocin sun buƙaci a bar shi shi kaɗai domin yana buƙatar nutsuwa da dogon bacci. Gimbiya Nawwara ce a ɗaki ita da ummanta tun bayan dawowarsu daga asibiti. Umman nata ta zabga uban tagumi da ɗan kishin gida a kan gado, yayin da ita Gimbiya Nawwara take ƙasa a zaune. Fuskar ta jume, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Umma ta sauko da kafafunta ƙasan kafet tana duban Gimbiya cikin raunananniyar murya ta haucewa, "Nawwara ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki komai dangane da tarihin ciwon mai martaba ba, domin faɗa miki ko tun asalin ciwon zai iya haifar min da ciwon da ya fi na mai martaba muni a yanzu. Don haka ki rabu da ni, ki ƙyale ni kawai da abin da yake raina." Ta ƙarashe maganar tana mai sharar hawaye daga cikin idanuwanta. Gimbiya Nawwara ta yi kanta da sauri ta ce, "Yi shiru Ummu, bar kuka don Allah, wallahi na barki, ba zan ƙara yi miki wannan tambayar ba." Ummu cikin matsanancin kuka ta ce, "Ya zan yi da ƙaddarar da Allah ya ɗora min? Ba tun yau ba nake ƙunshe da wannan baƙin cikin ba. Tabbas ta mai martaba ce ta fito fili, amma na san ciwon da ke cikin zuciyata da kuma zuciyar tawa take yi a kullum na fi jin raɗaɗin ciwon sama da jinyar da mai martaba yake yi a koda yaushe." Gimbiya ita ma kukan take yi na fitar hankali. "Ummu, na sani kina shiga wani ɓoyayyen hali wanda ba kowa ne ya san da yanayin da kike ciki ba, domin a kullum nakan riske ki cikin matsanancin kuka mai tada hankali, ko a ɗaki a ƙumshe ko ma a cikin banɗaki, ko kuma ki shiga zurfafaffen tunani wanda har ba kya sanin lokacin da idanuwanki suke zubar da hawaye. Nakan tsananta tambaya ta a kanki, amma ba na tsintar komai daga amsar da kike sanar da ni. In na cika ki da tambaya ma, kikan huce a kaina.
Na rasa yadda zan yi, wannan halin da kika shiga yakan haifar min da tunani, yakan hana ni cin abinci tsawon kwanaki. Ba da wani makusanci ɗan uwa da zan faɗawa in ji sauƙin abin. Ya Mujahid baya kusa, hasali ma sama da shekaru 10 rabona da shi. Ya zan yi Ummu, duk wata walwalata tana gare ki, ki tausaya min Ummu, ni maganin matsalarki. Wallahi zan iya yin komai a kanki don ki samu farin ciki. Ummu ta shiga rarrashin Gimbiya, amma har kawo yanzu bata bar wannan kukan ba. Ban so kika san matsalar mu ba Nawwara, domin zai zamana babu mai bawa wani baki a tsakaninmu idan bakin cikin abin ya taso mana. Sannan ba za ki iya ɗaukar jinyar mu ba Nawwara, ba ki isa riƙe ɓacin rai a zuciyarki ba, don kowane ciwo yana iya kama ki lokaci guda. Sannan ƙwaƙwalwarki ba za ta ɗauki tashin hankalin da muke ciki ba. Addu'a dai ya kamata ki taya mu da ita, domin ina hangen komai ya zo ƙarshe da yardar Allah, hasashe na zai iya zama gaskiya. Gimbiya ta shiga sharewa ummanta hawaye daga cikin idanuwanta, ita ma ta tsagaita da nata kukan. Ta ce, Ummu ki shiru ki bar kukan haka nan. In Allah ya yarda na ɗauki alƙawarin yi wa matsalar ku addu'a tamkar ibada, amma Ummu ba na son in ganki a irin wannan halin da kike ciki, yana tayar min da hankali. Ummu ta yi wani murmushin ƙarfin hali, hawaye kace-kace a kumatunta ta ce, ‘'yata Nawwara kenan, na bari, ba za ki sake ganin irin wannan halin ba a tattare da ni, kin ji? Maza share hawayenki, ki bar kukan. Allah sarki, farin cikin uwa mai daɗi. Nan take Gimbiya ta shiga ƙyalƙyala dariya, ta hau yin barkwanci domin ganin walwalar mahaifiyarta. Ita ma Ummu sai ta danne abin da ke taso mata ta shiga biyo ‘'yar tata don kauda mata da damuwa. Zaune muke ni da Nusaiba a ɗaki, yayin da Safiya ke ban ɗaki tana wanka. Na sauke tagumin da na yi ina duban Nusaiba na ce, ‘'yar uwata, don Allah yana son yi miki wata tambaya. Ina jin ki sista. Na ce dama akan lamarin AMD ne. Anya kina ganin shi ne yaya Abdallah kuwa? Nusaiba ta fiddo da idanuwa ta ce, ban fahimce ki ba. Wani abu kika gani? Na ce ƙwarai ma kuwa, abubuwa da yawa na gani wanda ya sanya min shakku a kansa. To kamar me da me kenan, cewar Nusaiba. Na ɗan yi jim sannan na ce, abu na farko da ya ɗaure min kai shine yaya Abdallah da na sani mutum ne mai sauƙin kai da san mu'amala da mutane, sannan kuma ba ruwansa da wani iyayi balle wani shan ƙamshi. Ke ni duk ba wannan ba ma, daga saman kanshi har tafin ƙafar shi zuciyata ta yarda da yaya Abdallah ne, dan san ma halittarsa ta sauya a idanuna. Ni fa ƙarshe ma wallahi in faɗa miki ni tsoro fa yake bani, dan ko ido bana iya haɗawa da shi. Gashi in ya tsaya a gaban mutum sai ya kassara maka jiki da kurjininsa. Da sai bata ce, kin gama iya ƙorafin naki kenan ko akwai saura? Na ce, a ƙorafi ma kika ɗauki maganar tawa? Ta ce, to me na ɗauke ta Suhaila? Amma fa kin bani mamaki wallahi, ban zaci wannan ruɗanin daga gare ki ba. Raina ya ɓaci matuƙa na ce, kin ga dan Allah sista, ni ban fahimci maganar taki ba. Ha, akan me zaki ce ba zan shiga ruɗani akan al'amarin da ya zo min da shi ba eh? Da sai bata ce, mai da wukar sista, abin ba na tada jijiyoyin wuya bane ba. Yanzu zan ganar da ke abin da baki sani ba akan AMD. Na dube ta cikin ci da zuci, amma sai na kasa ce mata komai, na zuba mata idanuwa kawai. Ta ce, baki da abin cewa na ci gaba? Yanzu ma dai ido kawai na sa mata. Ta yi murmushi ta ci gaba da cewa, abu na farko da baki fahimta dangane da AMD ba shine, kin san shi a lokacin yana neman ilimi, kin san shi a lokacin na rashin madafar kai, kin kuma san shi a lokacin da gajiya da wahalar rayuwa take tattare da shi. Bai san zaƙin kuɗi ba, bai san na mulki ba, bai san maƙiyi da masoyi ba, bai kuma zama abin so ga kowa ba, maza da mata, manya da yara. A lokacin da kika san shi babu mai rusuna masa, ba mai kwantar masa da kai, don haka abubuwa da dama sukan sauya mutum a lokaci ƙanƙani. Sannan kuma ke ma na dawo kanki sista, lokacin da kike tare da AMD za ki kai shekara nawa? Eh to, mun san juna dai ina da shekara 9, mun rabu da shi kuma ina da shekara 10 da wani abu. Na faɗa mata a taƙaice. Sai bata ce, yawwa, kin kusa bawa kanki da kanki amsa. A shekaru 10 da kike da su, na san ba za ki fahimci abubuwa masu kyau da marasa kyau ba. Barin ma kina cikin wata irin rayuwa ta matsi da takura da wahala. Babu abin da kike so a lokacin irin ki shaƙi iskar ‘'yanci ta ɓangaren ci da sha, ba ruwanki da kamanta, yaya siffar mutum take. Ina ma na ga lokacin gane wani abu mai kyau da mara kyau, sai dai ina riƙe da wanda ya kyautata min a lokacin. Da sake faɗa mata karo na biyu. Sai bata ɗanyi wani murmushi ta ce, kin ɗauko hanya, amma na san ai kina iya bambance farin mutum da baƙi ko? Ni ma ne murmushi na ce, idan yaya na Abdallah ya sanya min abinci, Na ci na ƙoshi nakan fahimci hakan, har shi ma nakan ce da shi ya yi min haskensa ko ni ma na zama fara irinsa. Da sai bata sake yin dariya ta ce, to me yake cewa da ke? Ni ma dariyar ne na ce, cewa yake duk dauɗa ce ta dafar da ni, amma ni ai na fi shi haske. Da sai bata ɗora da cewa, kuma iya haskensa kika lura da shi, banda wasu abubuwa? Na murgina kaina na ce, in ma na san wani abu nasa, ai ba zai zauna a kaina ba. Daren talla ya toshe min kwakwalwata a lokacin. Ta ce, yawwa, abin da nake son in nuna miki kenan, AMD ya zauna ya sa ki dariya, ya haifar miki da walwala, ya yi miki zance mai daɗi duk don ya haifar miki da nutsuwa a cikin zuciyarki. To ki ɗauka a lokacin ke kaɗai ce matsalarsa, a kanki yake duk wani tunani don ya shawo kan matsalarki. Akasin yanzu da abubuwa da yawa waɗanda ba za su lissafi ba sun cunkushe ƙwaƙwalwarsa. Suhaila, AMD fa bawan Allah ne. Jama'a da dama suna faɗin haka, domin ya samu dama da yawa a rayuwarsa, amma nature ɗinsa da jama'a san bai sauya ba. Kin ga ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, ya samu matsayi da yawa, amma duk waɗannan abubuwa ba su sa ya sauya daga tsarinsa na farko ba. To dan Allah ya kike son ki ga AMD wanda ya wuce yadda kika gan shi a yanzu? Na sauke wani dogon numfashi na ce, yanayin halittarsa fa ta sauya. Da sai bata ce, a'a, to ai wannan dole ne, ke take halittar bata sauya zuwa yanzu ba? Kin ga rayuwar da yake a da fa ba ita yake yi a yanzu ba. Sabulun wankansa na dubunnan kuɗaɗe ne, haka nan ma man shafawarsa, ke hatta da ruwan da zai yi amfani da shi wajen wanka ba irin namu bane ba, baya ga ɓangaren cima da yanayin muhalli. Da ma ƙasashen da zai dinga shiga da fita, ai dole ne ki ga komai nashi ya sauya. Yanzu bari in yi miki wata tambaya, a lokacin da kika fara ganin shi, da me kika fahimci yayanki ne na da can shekaru da suka ɓoye shi? Na ce mata, to, bana ce ga abu ɗaya takamaimai ba, sai dai ina arba da shi zuciyata ta gane mutumin nan ne da a da can baya ya tallafe ni, sannan kamanninsa ido na da ban mance da su ba. Da sai bata ce, to banda kamanni me yake kuma firgitar da ke? Tun kafin na bata amsa ta ɗora da cewa, na san ba zai wuce ki ce min yanayin mu'amalar ku a yanzu ba. Na ce, baya ga haka ma yanayin fuskarsa tana tsoratar da ni. Da sai bata sake yin dariya ta ce, baya dai kike dawo da musu haila. Kamannin AMD su ne dai ba wasu aka sauya masa ba. Lokacin da kike tare da shi, ba za ki lura da baiwar da Allah ya masa ta kyau ba, saboda haka ki soke wannan batun. Dan ko na nuna miki ba za ki gane ba, dan na san abu na farko da yake rudar da ke akan fuskarsa ba zai wuce ƙwayar idonsa ba. Tana tasiri sosai akan kowa ma, ba wai ke kaɗai ba. Suhaila ko da can ma haka suke. Sai dai ki ce ba ki da wayan da za ki fahimci hakan. Sannan yanayin muryarsa ko lafazinsa dole ya ringa gigita ki. Akwai abubuwa da dama da kuɗi ke sauya maka a ciki har da mu'amala da mutane. Akwai yanayin zaman waje, kuma in ka lura da kyau, Hausa ma nema take ta kubuce masa, da ƙyar yake har haɗa ta ya dogon zance, saboda rayuwar da yake yi a cikin yare kala-kala. Don haka ki cire shakku a kansa, yayanki ne ba wani ba, kuma shi ne ma ya kamata ya mance da ke ba wai ke ce za ki mance da shi ba, saboda rayuwar da yake ciki ta daula da jin daɗi game da hutu, amma kina nan daram a cikin ransa. Na ce na fahimce ki sista sosai da sosai, kuma maganganunki sun dawo min da rayuwata ta can baya da ta wuce, domin haka zan nemi iyalinsa don ƙulla zumunta da su tun da dai shi ma bai yadda ni ba, ni ma ba zan ajiye shi a cikin rayuwata ba, saboda shine jigon zamowa ta haka. Nusaiba ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murzar ‘yan yatsunta, sannan ta yi wani furuci da kasalalliyar murya ta ce, Suhaila, matar AMD ‘yar baiwa ce, domin tana da sa cikin rayuwarta. Ta auri kammalallen mutum mai kyawun hali, za su tafi da rayuwarsu gwanin ban sha'awa, har ta haifa masa ‘ya'ya kyawawa. Jikina ya sanyi don jin maganar Nusaiba, na tsinci wani abu mai kama da damuwa cikin maganarta. Sai ne saurin sako raha a zancen namu ne dariya na ce, idan kuma ita mummuna ce fa, kin ga sai su kwaso muninta, wasu kuma su kwaso kyawun ubansu. Da sai ba da hawaye suka biyo kumatunta ta ɗago da kai cikin murmushi mai tafa da kuka tana cewa, ita ma tana da kyau Suhaila, shi yasa ma ta auri mai kyau ita ma. ‘Yar nasaba ce tushen arziki, shi yasa kika ga tafiyar tasu ta yi daidai. Kin san an ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Ganin hawayen sai ba ya karya min da zuciya, ƙwalla ta cika idanuwa na. Na kasa fahimtar da ita kan AMD na ce, ‘yar wata, me yasa ki zubar da hawaye a cikin hirar tamu? Da sai ba ta murmushi tana sharar hawaye da bayan hannuwanta ta ce, na tuno da ‘yar uwanmu Aisha Bello ne, yadda ta ƙwallafa rai akan abin da ba tsaranta ba. Allah sarki, Tana ba ni tausayi har gobe ba za ta iya cire son AMD a cikin ranta ba. Hakanan wani abu ya ɗauki gangar jikinta ya aura ba ra'ayinta ba. Ina taya ta kukan jimami akan rashin da ta yi ne. Ba za ta taɓa mai da kamarsa ba. Allah ya sa wannan ɗin da ta aura shine fa alkhairi a rayuwarta. Amin, na amsa ina sharar ƙwalla. Sai da ki daina taya ta kukan rashin da ta yi, domin tuni Allah ya sauya mata da mafificin alkhairi a rayuwarta. A jiya mun yi waya da ita, har take sanar da ni cewa Allah ya dube ta ya ba ta miji daidai da ra'ayinta. Ko da na mata zancen AMD sai ta dariya ta ce, Idris ai ya shafe soyayyarsa daga cikin zuciyarta. Har take sanar da ni cewa tana da rabuwa cikin ta na wata guda. Kin ga dai ai dole mu taya ‘yar uwanmu farin cikin zuciyarta da ta rabu da gyamban ciwon da ya jima yana wahalar da ita. Dan haka ke ma ki share hawayenki, komai ya wuce. Sai bata ce, ina taya ta farin ciki, mu ma Allah ya ba mu mazaje masu son mu da gaskiya. Safiya ta jima a ƙofar ban ɗaki tana sauraron hirar da muke yi, don mu san ba mu san da tsayuwar ta gurin ba. Ta amsa da cewa amin sai ba, ni ma ina buƙatar addu'a ku akan sha'anin aurena da ya zo da rikici kala-kala. Duk muka ɗago a firgice don jin muryar Safiya tana tsaye a jikin ƙofa yayin da ta zuba mana idanuwa. Sai bata ce, wai dama aure zaki kuma har ya kusa amma ba mu sani ba? Safiya ta yi murmushin takaici ta ce, ke ce baki sani ba, amma Suhaila ne ta san da maganar, sai dai zancen ne maras daɗi, shi yasa ma faɗinsa ba shi da wani amfani. Sai bata juyo gurina, wai haka ne ‘yar uwa? Na sauke tagumin da na yi na ce mata haka ne maganar Safiya, sai dai ina nan ina ƙoƙarin magance matsalar, dan ko ita kanta Safiyar ma ban faɗawa ba. Dan na shawo kan innarta tuni ta saki ragamar komai a hannuna, ta kuma sauka daga dokin naƙin da ta hau a dacen baya. Safiya cike da murna ta washe baki ta ce, dan Allah ‘yar uwa kin shawo kan inna? Na ce kina mamaki ne? A tunanin da kika sada ni da ita ta waya, na fara ciwo kan abin, na dai yi miki shiru ne kawai, dan na fi son in na kammala komai da matsalolin naki sai ki ji, ban so kika ji komai a yanzu ba. Safiya cike da zumuɗi ta shiga yi min godiya, kuma dan Allah ya kuka da inna, ina son ki ɗan gutsura min wani abu. Na yi murmushi na ce, amma ba mu yi da ke zan dinga faɗa miki sirrin mu da inna ba ko? Safiya ta ce, in an yi haka, sai dai ina neman alfarma don ina mamakin yadda ina ta sauko daga wannan dogon burin nata. Na yi dariya na ce, ai ba wani abu ba ne ba mai wahala, juya kwabo ya zama kwandala. Abin da take so ne dai aka yi mata, amma bari in sanar da ke abu kaɗan da na fara ciwo kanta da shi. Safiya ta yi hanzarin neman wajen zama tana sauraro na, na yi murmushi na ce, bayan mun gaisa da ita sai nake sanar da ita, ni kawar Safiya ce, dama na bugo ne don in gaishe ta. Ta ji daɗi sosai har take tambaya ta ko ni ce Suhaila, dan Safiya tana yawan yi mata zance na. Na amsa da ni ce. Bayan mun yi haka da kwana 5 na sake tuntubar ta a waya, nan ma muka gaisa dan har ta kama sunana tana ɗaga waya ta ce Suhaila ce ko? Na ce na'am, in na dama na bugo miki waya ne mu gaisa. Sannan kuma yana miƙo ƙarar Safiya. Bata ce wani abu ba, na ɗora da cewa, wato inna, Safiya muna nan tare da ita a ƙasar Masar. Inna ta ce tabbas ta faɗa min tafiyar tasu. Wani abu ne ya faru da su Suhaila? Na ce mata wani attajirin Balarabe ne yake son ta amma ta ƙi sauraron sa. Ƙarshe ma wulaƙanci take masa kala-kala. Har ya taɓa yi mata kyautar ban girma 200,000 idan ƙarerriyar mota, wallahi inna ta ƙeƙashe ƙasa, ta kekketa kuɗin nan, ta watsa masa, sannan kuma ta fasa gilas ɗin motar da ya kawo mata. Ko da muka tambaye ta me yasa ta yi haka, me yasa ta yi masa wannan wulaƙancin, sai cewa ta yi wai ta bata son shi, kuma sannan an riga ya an yi mata miji a garinsu. Ina ta saurin katsin da cewa in juwa gyatuminta ne mata mijin da har yafi wannan, ina ce Suhaila kun bi shi kun ba shi haƙuri ko? Dariya ta so kubce min a lokacin. Ne ƙoƙarin mayar da ita, na ce ina ai shi baya fushi, shi ne ma yake ta bata haƙuri, ya kuma bata wasu kuɗin wanda ya fi na dama, yana kuma lallaɓar ta game da rarrashinta ta karɓa, amma ta ki karɓa inna. A lokacin inna ta zabga salati da sallallami tana faɗin, wannan ya tana son jawo min asara, maza da ita dan gyatuminta. Na maraice murya na ce, ai fushi take yi da ni, sam ta daina yi min magana, dan ina faɗa mata gaskiya, cewa ko ba za ta aure shi ba, ai sai ta dinga karɓar kyautarsa, in ma ba ta so ko ƙauyen nan, ai ta dinga aiko muku da shi. Na ce sauran cewa yawwa ya albarka, shawara ki ta yi daidai, to in na taƙi na kuma rasa yadda zan yi da ita. Saurayin ma cewa in taimaka in rako shi wajenki, to ni kuma ina jin tsoron zuwa kar ki ce a'a da mijin da kika yi mata, kin ga kuma ba zai ji daɗi ba, gashi ko Hausa baya ji, shine dalili.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.